Ya zama da ka san ma'anar la ilaha illallah. Kada ka faɗi la ilaha illallah ba ka san ma'anar la ilaha illallah. Shine arifan li ma'anaha. Da ka faɗi wannan kalma ka san ma'ananta, amilan bi maqtadaha, kuma kana aiki da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa. To manzo Allah ce in an ka samu waɗannan ababa guda biyu, ka san ma'anansu kuma kana aiki da abin da ita wannan kalma ta ƙunsa, Annabi ce kiyama idan ka mutu da wannan hali da ka shiga aljanna. To wannan ita ce mu tabbatar cewa ita ce aqida. Allah ya halicce ka ka zo duniya don kai mai ibada. A cikin Suratu Zariyat Allah ce wa ma halaktul jinna wal insa, ya ce illa liya'buduni. Ban halicci mutane da aljannai ba, innama na halicce ku ne don ku yi mini ibada. Ibada kuma da za a yi a kaɗaita Allah shi kaɗai da ibada, ka a haɗa shi da kowa. Duk irin ni'imomi da kaga Allah ya yi mana a duniya, babu abin da Allah ke buƙata a gurinmu sai dai a yi ibada kurum. Ina fata mun fahimta. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku jama'a, mu bautata ma wanda ya kaga halittar mu, shine Allah. Ba mu kadai ba, da Allah bawan Allah ga ku bashi kujera. Ba ma mu kadai ba, da Allah tashi bara ba kujera. Da Allah tashi ka zauna kan kujera. To ku ƙyale shi, wata kila yana so yana kallo na ne. Ina ga muna fata muna fahimta. Wallazina min qablikum, ya halicci waɗansu mutane da mutum ba mu zo ba. Allah ce yayi haka ne la'allakum tattakuna, don mu ƙara takawa. Kai imani cewa akwai halittu da dama da Allah ya a duniya, ba kai ne farkon halitta ba, akwai al'ummomi da suka shuɗe. Allah ce yayi haka ne sai ce la'allakum tattakuna, don mu ƙara takawa, mu gane cewa ashe akwai al'umma da dama da suka wuce. Shi Allah sai ya nuna maka kansa, alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina, wanda ya shimfiɗe mana ƙasa shimfiɗaɗɗiya kaman tabarma, ga sama kanmu kaman gini. Bayan haka ruwa ta fito cikin sararin sama ta zubo kan doron ƙasa, muka je muka yi shuki, da muka yi shuki sababbiyan wannan ruwan shi tsiro sai ta fito, muka girbe, muka kai kasuwa muka sayar, wani ma muka sa a rumbu muka adana. Allah ce dukkan wannan abin da ya mana abu ɗaya yake buƙata, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Ya ka koma can yau, kada ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah kuma shi kadai ne, ba a hada shi da kowa a cikin ibada. Jama'a ina fata mun gane. To wannan ita ake ce ma tauhidi, shine kadai ta Allah shi kadai da ibada. Ranan da ka hada Allah da wani a cikin ibada, rannan Allah baya bukatan komai naka, duk ibadanka ya lalace. Shi yasa kaga Allah ke muna kashe ne mu yi hankali da shirka, shine hada Allah da wani, ko mutum ne ko mala'ika ko annabi ko waliyi. Idan ka ɗauke shi ka hada da Allah a cikin ibada, to ranan da kai da Allah alkawali ya warware, Allah baya bukatan ka. Allah sa mu cika da imani. Kenan darasin mu na yau za ta yi mana bayani ta'qidan, mu tabbatar cewa tauhidi gaskiya ne, sa'annan da kudura shine iko na Allah, sa'annan mu yi imani akwai ranan da in muka mutu za mu tashi. Dama wannan darussa mun riga mu yi su, kai imani in an mutu za a tashi. Komin daɗewanka cikin kabari shekara miliyan, idan ranan ya kai dole za ka mutu. Summa amatahu fa akbarahu summa idza sha'a ansharahu. Mu mutu a kai mu kabari a adana mu, ran da ya ga dama mu fito. To wai shine darasin da za mu yi a yau. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Malami Allah ya ce mana:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Jama'a, waɗanga mutane da suke ƙaryata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne kafurai na Makka.
Sai Allah ya ce to awalam yahdi lahum, shin abin bai bayyana ba, bai wakana sun gani ba? Allah ce kam ahlakana min alquruni min qablihim, su duba irin karnoni al'ummomi da Musa Allah muka hallaka, yamshuna fi masakinin, alhali kuna tafiya a gurajensu. Inji Allah ce inna fi zalika, lalle daga cikin wannan la'aya alama ne, afala yasma'una, shin ba za ku ji wa'azi ba, ku komo ku gyara aiki. Kenan abinda Allah ke mana bayani game da waɗanda suke ƙaryata alkur'ani kuma suke ƙaryata manzanni. In an ce ƙaryata manzanni, idan ka ƙaryata manzo ɗaya, matsayinka kamar wanda ya ƙaryata dukkan manzannin da Allah ya aiko ne. Misali, ka ƙaryata Annabi Isa ko ka ƙaryata Annabi Isa ko Musa ko Annabi Ibrahima, kenan baka yarda da dukkan annabawa da Allah ya aiko ba. Me yasa nake faɗin haka? Domin su wa'anga manzannin duka da suka zo aikin su ɗaya ne, muhimmancin abin da Allah ya ce su zo duniya saboda su karantar da tauhidi da aƙida. To sai ka ƙaryata ɗaya daga cikinsu, to ƙaryata ɗaya da kai daga cikinsu matsayinka kamar ka ƙaryata dukkan manzanni da Allah ya aiko. In ji Allah ya ce to wa'annan mutane kada ku duba mun hallakar da al'ummomi almadiya, al'ummomi da suka ce waɗanda suka ƙaryata manzanni, suka yi muhalafa da abin da manzo ya zo musu da shi. To waɗanda da suka ƙaryata manzanni an ka hallaka su da su. Mutanen Makka, idan da ku je fatauci garin Sham, kuna wucewa ƙauyen kuna ganin yadda Allah ya yi da garin. Wannan duka ya zama muku izina, kuna ganin abin da Allah ya yi musu, kuna ganin irin ababen da suke da lokacin da kuke cikin tafiyanku da lokacin da kuke kau kuke dawowa, kuna ganin gidajen waɗannan mutane, kuna ganin yadda Allah subhanahu wata'ala ya darƙaƙe su ya hallakar da su. Misali kaman Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu, ko duka kuna ganin waɗannan. To babi na misali, kai sai ka ce min ai ban gansu ba, amma ai ka samu tarihi a cikin Alkur'ani, an gaya maka ga abin da suka yi, an gaya maka ga halayen da suka yi, ga ababen da suka yi, Allah ya hallakar da su. Kenan wannan izina ne a gare mu, idan ka aikata irin aikinsu sai Allah ya maka irin azabansu. Ina fatan ana fahimta. Kaka ɗauka cewa a'a ai ana magana da Adawa ne da Samudawa da suka wuce. Kenan Alkur'ani yana bayani tun farkon zamani har zuwa yanzu, har ranar tashin alkiyama. Kenan Adawa ai akwai abin da suka yi, Allah ya aiko da manzo suka kiya, suka ƙaryata manzon. Samudawa su ma haka suka ƙaryata manzo. Mutanen Annabi Lutu dai kowa ya san abin da suka yi. To wa'annan mutane, inji Allah subhanahu wataala, ya ce na halakar da su, ya ce lam tabqa minhu baqiya, ba wanda ya saura daga cikin su, ba wanda ya saura. Yanzu idan ka je can garin Sudum, shine garin su Annabi Lutu, idan ka je babu kowa, mutanen ma da kansu ba su, Allah ya halakar da su. Wannan garin ne Allah ya bari mala'ika Jibrilu ya daga garin sama haka, wuta na ce karkashe, an ka kife su cikin ƙasa saboda wannan abin da suka yi. To idan ka lura za ka ga irin halayensu da tabi'an da yau suke yi ko suka yi ajiya, Allah ya halakar da su. Mu ma al'umman manzon Allah wannan aiki muna yin shi har yanzu. Yanzu ba a yin alwaɗi ba, ana yi ba, namiji na amfani da namiji, har ma an yadda an amince na mace ta kwana da ‘yar uwarta na mace. Ba shine muke madigo ba, shine abin da ake yi ba. Jama'a, yau in ka duba duk saɓon Allah da Allah ya ce ya haramta a daina, waɗanda suka yi wannan saɓon Allah, irin azaban da Allah ya yi musu, wannan azaban yana nan. Amma mu kuma al'umma annabi, sai mu ma muka zo muna aikata irin wannan saɓon Allah, amma sai Allah ya ƙyale mu. Saboda me? Akwai ranar da mu zo mu iska Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Suratul Nahl aya na 90, Allah ce walau yu'akhizu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah zai kama mutane da zaluncin da muke yi, yace ma taraka alaiha min daba, da ba zai bar ko da dabba ɗaya ba. Amma sai ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, ya dakata mane ne, akwai lokacin musamman da Allah ya aje. Komin tsiyanka dai ka tafi, kuma komin daɗewanka ka je ka tarar da Allah. To wannan yasa kaga Allah ya ƙyale mu. Ina fatan mun gane, saboda lokaci ne Allah ya aje mana muhaddad. Idan lokaci ya kai, ka shirya baka shirya ba, kana so baka so, an tafi. To wannan yasa kaga Allah ya ƙyale mu duk muna yin abin da muka ga dama. Ina fata muna fahimta ko? Wala asaran, kuma babu dalilin su Idan ka duba a cikin Suratul Maryam, ka dubi aya na 99, Allah ya ce: "Hal tuhissu minhum min ahadin?" Shin kana ganin labarinsu? Aw tasma'u lahum rikzan, ko kana jin motsinsu? Baka jin labari, baka jin motsi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane mu yi imani da Allah. Kaga waɗanda muka je muka turbuɗe an ka binne, ka taɓa jin labarin wani? Ko ka taɓa jin motsin wani? Yanzu in ka je Awudome, ga sunan kwance wurin, ba yanda za a yi ka ji motsi ko ka ji labarin wani. Ga kabari, ga ramin wannan, ga ramin wannan. Abin da ke faruwa cikin wannan rami suna fa tare, ba yanda za a yi ka yi magana wanda ke wannan ramin kuma ya ji, ba ya ji. Kai kuma kana cikin wannan ramin, abin da ke faruwa in ka yi magana wanda ke cikin wannan ramin ma ba zai ji ba. Jama'a, wannan ba zai baka tsoro ba? Balle ma har ka ce da ka yi kira, ka yi ihu a ji ka, zo a agaje ka. Wanda kuke tare ga bango tare, ga bangonka ga nashi bangon, balma an haɗu, amma ka yi kuwan duniya kaf ba zai ji ka ba. Isa Allah subhanahu wataala ya ce: "Hal tahissu minhum min ahadin?" Kana jin labarin su ko kana jin motsin su? Babu motsi. Saboda me? Lokaci ne ya riga ya kai ya ƙare. Abinda Adawa, abinda Samudawa suka yi, yau muna cikin wannan aiki har gobe. An taɓa aure nan unguwan, yariya ce budurwa ta yi aure, an ka ɗauke ta an ka kai ta ɗakin miji. Ba ina ba ku tarihin da ba ne, a'a, a wannan zamani kuma a nan unguwa an kai, ban kira sunan unguwa. An ka wanke yariya amarya, an ka kai ta ɗakin mijinta. Tunda an ka zo da ita ɗakin miji, ta yi ta kuka. To ashe tana irin wannan aiki na maɗigo. To ita wanda suke lalata da itan, ita wagga ita ce namiji, ita ce mace, wancan mace ita ce namiji. Ta rubuto mata wasiƙa, ta aiko mata bayan an kawo ta amarya yi washe gari sai ga wasiƙa. Shikenan kin rabu da ni, shikenan watan wannan yafi ni ne, ya da ki rabu, muna cikin soyayyen, kika yadda kika rabu da ni. Malam, wannan shi ta fashe da kuka. Ango ya zo ya rasa gane kan amarya. Kai jama'a, a taƙaice wannan auren ya mutu. Ta ƙi wannan auren, ta koma ita da wannan ‘yar uwarta suke kwana da juna. Su ake irin waɗannan aiki? Al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya ga dama, ba shi Allah ya tsaga ƙasa ba mu duka mu hallaka ba? Amma shi Allah ce: "Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma." Ya dakata mana ne, akwai lokacin musamman da Allah ya aje, wallahi ka tafi. Duk tsiyan da mutum yayi a duniya dai, Allah ya riga ya dangana maka mutuwa, to ka mutu. Na rantse da Allah ka mutu. Kai ma ka ce ka rantse da Allah baka mutuwa. Ni da kai a ga wanda zai kwashi. Duk jama'a za mu tafi. Kuma duk abin da muke, Allah na nan madakata yana jiran mu. Kuma kowa ya abin da ya ga dama. Sai sa an ka ce: "I'malu ma shi'tum." Kowa ya yi abin da ya ga dama. Allah ce ina gani, ina dakon kowa, kuma ina jiran kowa ya zo ya iske ni. In ana irin wannan labarai ko ana karanta mana Alkur'ani, yana mana irin wannan fassara ko yana mana irin wannan bayani, sai mutane na ganin kaman wani hikima ko wani wayonsa zai iya sa ya kubce daga azaban Allah. Baka iyawa. Allah ka tausaya mana.